Da warhaka.
Barka zuwa. Ina gajiya? Ya gidan lafiya? Lafiya lau.
Mun same ku lafiya?
Lafiya alhamdulillah. Ya me ke tafe da kai?
Ai ni ne wanda na aiko da takardar nan.
Au, to daga jami'a?
Eh, ƙwarai, daga jami'a Ahmadu Bello.
Allah sarki. Na ga aiko da takarda aka ce ana neman ƙarin bayani game da tarihin Bayajidda da asalin Hausawa.
Ƙwarai kuwa.
Shi Bayajidda da kake jin labari.
Na'am. Haka.
Shi Bayajidda ana danganta shi da tarihin Hausawa. Ainihin sunan shi Abu Yazid. Mu ne nan muke ce mishi Bayajidda. Domin farkon zuwa shi asalinsa Balarabe ne, mutumin Bagadaza ne.
Haka.
Ƙasan Bagadaza wanda ƙasa a yanzu muke ce mata Iraki. To shi Bayajidda Balarabe ne daga can yake. Da ya zo ƙasar Hausa bai jin Hausa.
Haka ne.
Baya jin Hausa. To rashin jin Hausan nan nashi shi yasa ake ce baya ji. Wato bai jin Hausa. Sai daga baya da ya fara jin Hausa sai ana cewa baya ji da. Wato bai jin Hausa a da amma yanzu ya iya. Kaji asalin sunan Bayajidda yadda ya bullo. Amma ainihin sunan shi, sunan na Larabci, shi Balarabe ne, sunan shi Abu Yazid.
Allah hakimu. To wai shi menene dalilin da ya sa ya baro daga Bagdad har ya iso ƙasar Hausa?
Allah ya nufa shi Abu Yazid wato Bayajidda mutum ne mai farin jinin gaske. Yana da farin jinin jama'a, ana son shi a ƙasar Bagadaza har ya zama na ƙaunar da ake mashi da girmama shi da ake yi har ya zo ya fi na masu mulkin ƙasar. To ka san irin wannan tilas zai jawo kishi, sai suka ga lalle zaman Bayajidda a Bagadaza barazana ne ga mulkinsu. Don gudun kar wata fitina ta same shi, sai abokan shi da 'yan uwan shi suka ba shi shawara cewa ya ƙoƙari ya bar garin Bagadaza.
Ya iso ƙasar Afirka.
Na'am.
Daga ƙasar Afirka ya gangaro har ya zo Afirka ta Yamma.
Haka.
Wanda shi ne yanzu Turawa ake makaranta ake cewa West Africa.
To lokacin da ya baro daga Baghdad har ya iso Afirka ta Yamma, bai haɗu da wasu matsaloli a hanya ba?
Eh to ai ka san shi daman duk tafiya ta duniya, inda za ka bar wani wuri daga wani gari zuwa wani gari, har ya zamana sai ka bi hanya, ka shiga daji ko ka hau duwatsu ko ka bi ta ruwa, tilas ka samu waɗansu matsaloli a hanya. Ba ma tafiya irin ta ba har ta yanzu. Don yanzu ka tashi daga wannan gari zuwa wannan gari, kana fargaban ko haɗarin mota ko kana fargaban 'yan fashi a hanya ko makamantan haka nan. To shi ma Bayajidda da ya baro Bagadaza ya samu waɗannan matsaloli da yawa akan hanya, amma Allah ya nufa shi mutum ne jarumi da shi da jama'arsa. Saboda haka waɗannan barazana da ya samu ba su hana shi kawowa nan ƙasar Hausa ba.
وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا.
To lokacin da ya iso Afirka ta Yamma har kuma ya iso ƙasan Borno, to yaya mutanen garin suka ɗauke shi?
Da ya isa Borno, ya zaune saukar shi da jama'arsa suka ɗan yi zango a wani wuri kusa da wani babban gari na Borno.
Na'am.
To yana nan tare da jama'arsa yana koya musu ɗabi'u masu kyau saboda su baƙi ne, ya kamata in za su zauna a nan ya kasance masu ƙasan nan sun karɓe su hannu biyu.
الحمد لله رب العالمين الكبير المتعال خالق الكل والأفراد، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة، كأن بالأمس بدأنا بهذا السفر.
To ashe duk abin nan da ake yi, wasu mutane sun hangi inda Bayajidda ya je.
To.
Ya je ya yi wannan ya yada zango har ya kafa 'yan rumfunan shi na hutawa shi da dabbobin shi. Sai suka zura a guje suka shiga gari.
Ranan. Ka ankare da shi.
Ina kallo.
Amin.
Amina ka gida. Amin, amin. Amina ka gida. An gaishe ki. An gaishe ki ba.
Wasu mutane ne baki suna nan zuwa sun zo daga yaƙi.
Yaya?
Cire kayan yakinka.
Waziri.
Allah taimaki sarki.
In ka ji sako irin wannan, kar ya yi wasa, ya yi sauri.
Wannan gaskiya ne ranki daɗe.
Ya kawo ta.
Wannan gaskiya ranki daɗe.
Shiga da shi.
Ranki daɗe, ta shigo da ta ga ta zo.
An gaishe ki.
Waziri.
Allah taimaki sarki.
Ka tambaye ta menene ta gani?
Da ka zo ka ga wa sarki, me ka gani ka zo ka ga ma sarki?
Ranki daɗe, kin dawo daga daji farauta, sai ta ga wasu mutane wanda bata yarda da su ba, kuma tana kyautata zaton wayannan mutane sun zo don su yake ta ne.
Ranka daɗe. Ya zo
Ranka daɗe, a ba mu izini mu je mu yake su.
Ba za ta yi yaki ba.
Gaskiya.
Abin da za ta yi yanzu wannan, Allah shi mata albarka.
Amin.
Allah shi mata albarka.
Amin.
Waziri.
Allah taimaki sarki.
Sarki yaki.
Allah ka sarki nasara.
Gobe.
To na'am.
Idan safe ya yi.
To na'am.
Da sauri da sauri.
To gaskiya ne.
A bincika.
An gama ranki daɗe. An gama.
Ya yi yaki da mu, liman, a yi addu'a. Mu yaki.
Gaskiya ne ranki daɗe.
In bai yaki ba, ba yaki.
Kawai.
Da aka gaya ma sarkin Borno ga baƙi sun zo, sai ya aika da mutane ce a je a duba a ga mutanen nan shi wasu irin mutane. Mutane ne za a yi zauna lafiya da su, a yi sulhu, a ko mutane ne wanda za a fita a yaƙe su. To da aka tura tawaga sai dai aka cewan mutane ne na gari.
Waziri.
Allah taimaki ranki daɗe.
Wannan baki namu.
Ranki daɗe.
Sai a tambaye su ko?
Gaskiya ranka daɗe. To ranka daɗe, wannan baki ya kamata mu nuna mu miƙa su ga liman ne ya tambaye su.
Gaskiya ne. Liman.
بما جئتم أيها الغرباء؟
من بغداد أيها الأمير الكبير المحترم، نحن غرباء جئناكم بالسلامة والأمانة.
Ranke daɗe, sun ce su baki ne, sun zo kuma cikin suna neman zaman lafiya da amana.
Na ji daɗi sosai. Ki tambaye su kuma menene sunan baki namu.
فما اسمكما؟
اسمي أبا يزيد.
وأنا عبد الله.
Wannan ya ce sunanta Aba Yazid, wannan kuma sunanta Abdallah.
Waziri.
Allah ya ranka daɗe.
Suna Larabawa mai daɗi. Ina son yanzu kuma ka kara tambaya, wane ne shugaba, wane ne babansu?
فمن السيد؟
ها هو أبا يزيد.
أنا سيدهم يا أمير.
Wannan Aba Yazid ita ce shugaba.
Liman, ki kara tambaya, da menene su zo nan gari namu? Ina so in sani.
فما خطبكم بعد هذا؟
أيها الأمير، نحتاج إليك منزلا ونرغب أن نسكن معكم.
Masha Allah. Wai suna buƙatar masauki.
Allah shi gafarta malam.
Na'am.
Bayajidda ya iso Borno. To menene dalilin da ya sa kuma zai bar Borno?
Eh, kamar yadda ya maka bayani. Ai ka ga saboda karɓuwan da ya samu a Borno, har amma har shi sarkin Borno ya ba shi 'yar shi ya aura.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alan gubro.
Ala kawunjo.
Are goji.
Mene zata bata?
Ndawan.
Alhamdulillah. Ko ina ma ta san haza din ai. Ita ma ta san haza din, tana yi da ita kenan saboda ba ta jin Larabci wannan. Ita ma ta san haza. Ita ma haza din.
Madu.
Bukar. Ka ga abin da tana gaya mata shekaran jiya wannan ba ta gane ba fa. Wannan mutum Balaraben wannan wanda ta zo garin nan fa. A can garinsu, can Bagdaza.
To, Baghdad.
Eh, Bagdaza. Rigima ne fa ta hada da 'yan'uwanta fa. Ta raba kan 'yan'uwanta ne wannan. Ba ta raba kan wannan, a ta raba kan 'yan'uwanta wannan. Wannan ta yi nan, wannan ta yi nan. Ta zo wannan garin wannan. Ta zo ta same ta gidanta. To, ga shi mutane garin wannan duka kowa ya ce an gubro, an gubro.
Ka ji? Abun da na gani a nan, shi wannan Abu Yazid, mutane suna ta fada yana da kirki ba. Suna fada yana da kirki. Suna magana ya wata rana zai zama sarki. To ya zama sarki, mu a nan ya za mu yi? Ina gaya ma.
Ba shi ne abun da tana gaya mata ba. Yanzu ba sarki an gubro ba ta ɗauka yanta ta bata ba. Ta ɗauka danta wannan mace ta bata.
Haka ne mana.
To, wata rana wannan dan kare ta ɗauka mulki ta bata. Ko bata bata ba, ita ta kashe ta, ta ɗauka mulki.
Dan Baghdad.
Da sarkin Borno ya ba shi 'yar shi ya aura, sai ya kasance Bayajidda ya yi farin jini mai yawan gaske. Ya yi farin jini mai yawan gaske.
Na'am.
Mutanen gari suna son shi. Mutanen gari suna ƙaunar shi. Duk inda ya bi sai kirari, sai waƙa. To sai masu gari suka ga cewa kar baƙon nan fa ya zo ya ƙwace masu jama'a.
Ala gubro.
Ina jin gulma a gari. Abu Yazid. Jama'a namu na Borno wannan.
Gaskiya ne Allah bai.
Tana zuwa gidan shi da yawa da yawa.
Gaskiya ne.
Haka ne?
Wannan magana gaskiya ne. So ke ya kore ka daga wannan mulki, ya ƙashi mulkin gaba ɗaya.
Sarkin yaƙi.
Angro.
Ya ba ta zo ta gaya min ba?
Angro, tana jira ta bata izini ta je ta yake su.
Ala gubro.
Sarkin yaƙi.
Angro.
A yi dabara.
An gama, Angro.
A haɗa runduna na yaƙi.
An gama, Angro.
A haɗu da jama'a na shi, a ce za a je a yaƙi. Idan an je yaƙi, ka yi dabara. Ka kashe shi.
An gama, Angro.
Ka ji abu da na gaya maka? Wannan bako namu a tabbata an kashe shi. Abu Yazid, a kashe shi.
An gama, Angro.
Idan baka kashe shi, ni zan kashe ki.
An gama, Angro.
Waziri.
Ala gubro.
Yana so ya karɓi Borno namu. Allah ta sine mashi.
Amin, amin. Wannan ba zai Ba zai yi ba wannan.
Allah ta sine. Allah ta sine mashi.
Amin, amin.
Allah ta sine mashi.
Amin, ranka daɗe.
Allah ta sine mashi.
Amin, ranka daɗe.
Kai ba ka gani wannan bako da ya zo, farin mutum wannan. Ya yi farin jini, kowa yana
Wanda ta zo da dokin wannan.
Yawwa, kowa yana Alan Gubro, Alan Gubro. Wata rana zai sarki nan fa.
Allah kiyaye.
Saboda me?
Wannan ta yi sarki a wannan garin sai dai in ba ta na wannan garin. Ko ita wanda tana, ko ita yanzu ta ba ta wuka ta yanka ta.
Madu.
Mutane wanda tana cewa Alan Gubro, Alan Gubro, ko tana son ta, ba tana son ta ba ne ba. Me tana da
Ngila, ngila, ngila.
Ba tana son ta ba ne ba. Ko ita yanzu ta ce wannan mutum fari wannan ta yi sarki ba ta so ba fa. Ko Alkurani wannan ko ita ta ba ta wuka ta yanka ta yanzu.
Madu. Kai hankali mana.
Hankali.
Ko ina mutum ya ce wannan guri ana Alan Gubro, Alan Gubro, jama'a na son shi da yawa ba.
Yanzu sarki.
Kai ba ta ita ba ta gani ne?
Sarki, abin da ta shirya yanzu, tana so za ta kama ta, za ta yanka ta ne, ta kashe ta kawai.
Ta hanyar mai ɗaki aka zo aka tona wannan asirin munafuncin da aka kulla, sai suka baro Borno cikin dare.
Labari ya zo min. Babana, sarki ya ce a yanka ka.
الأمير يقتلني؟ لماذا؟
Abin da za a yi ko, mu tattara kayanmu, mu bar garin nan.
هكذا يا مغيرة واجب علينا. يا سلام.
Suka kamo hanya, yana tafiya faɗa nan, faɗa nan, faɗa nan, har Allah ya sa ya zo wani wuri, ya shigo ƙasar Hausa, ya bar ƙasar Bare-bari. To garin farko da ya fara zuwa sunan garin Biram. To wannan Biram ɗin da kake ji, Ita ce ake kira Garun Gabas a yanzu. A yanzu ma ina jin ai local government ne ma.
A local government.
Local government.
Ƙwarai kuwa.
To ainihin su asalin sunan wurin Biran.
السلام عليكم يا أبا يزيد.
Wa alaikas salam ya Abdallah.
رأيت قرية أو ما نأتي إليها استعانة لأهلها على ما كانت مقدرة عليه.
جيد، نذهب.
Sarkin garin ana ce mai Sarkin Biran ko Sarkin Garun Gabas. To da Bayajidda ya iso, to ka san mutanen mu yadda suke. Suka ga Balarabe da Larabawa suna tafiya. Abin da ba a saba gani ba a nan, an san lalle lalle da lalurar da ya kawo su. Nan da nan aka karɓe shi. Sarkin Garun Gabas ya mishi kyakkyawan karɓa.
Salamu alaikum.
Barka da zuwa. Daga ina?
نحن بنو الصبيل، نحتاج منزلة من المأكل والمبيت.
نعم.
يا أبو يزيد، يبدو أنهم لا يفهمون.
حاول، حاول تفهمهم.
نحن بنو الصبيل.
To, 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 na'am.
نحتاج منزلة من المأكل والمبيت.
Kuna neman wurin kwana, wurin bacci.
Na'am.
Da abincin da za a ci.
نعم، نعم.
Ba matsala.
نعم.
Za a ba ku wurin kwana da abincin da za ku ci. Kai, ku zo ku sauko da ita. Sannunku da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannunku da zuwa. Sannunku da zuwa. Alhamdulillah. A wuce da dawakin ko? A kama ta hankali, sannunku da zuwa.
ادخلوا.
Sannunku da zuwa. Sannunku da zuwa.
ادخلوا.
Allah gafarta malam. Ya isa Garin Gabas.
Ƙwarai, ƙwarai.
To
A yi masa komai ba. Kuma sarkin Garun Gabas ya karɓe shi yadda ya kamata.
Na'am.
Amma isan shi Garun Gabas ya sa ya tsaya ko kuwa ya ɗan so ya tsaya. Ba hali ya son ya wuce Daura. Sai ya bar matarsa saboda tana da tsohon ciki, haihuwa yau ko haihuwa gobe. Shi ne ya bar a nan biran wato Garun Gabas.
To.
Sarkin Garun Gabas ya karɓe ta ya ce ya tafi a Daura abin shi, shi zai kula mai da matarsa.
Haka.
Saboda haka ya bar matar shi ita Magira, sai ya batta a Garun Gabas, sai ya kamo hanya ya nufo Daura. Amma ya zo da waɗansu mutanensa tare da shi zuwa Daura, amma ya bar matar a baya.
Irhami nafsaki. Magira, ni zan tafi, ki zauna.
Yanzu kana so kuma mun fara tafiya za ka bar ni a nan ka tafi.
Ko na tafi Magira, ko na tafi zan dawo.
Aba Yazid, kaga ga halin da nake ciki yanzu. Kuma ka ce za ka tafi ka bar ni. Kar ka je kuma wani wuri wasu su kashe mun kai. Ni ina nan ban san halin da kake ciki ba.
Magira, ko na je hanya Magira na tafi. Allah yana tare da ni.
To shi kenan tun da ka ce haka. Na ga halin da muka baro garinmu. Ka tafi ka manta da ni.
Ni Allah yana tare da ni, ke Allah yana tare da ke.
Muna cike da farin ciki kuma mun yi murna da zuwan jama'an ƙasar Garin Gabas, suna farin ciki.
Sabran ya Magira, sabran. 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 لا تبكي. بارك الله فيك. اذهب. الحمد لله.
Ya iso Daura.
Ya iso Daura. Ya bar matar shi a Garun Gabas, ya kamo hanya shi da waɗansu mutanensa ya zo Daura.
Haka. To yaya ya kasance kuma a Daura?
Gidan farko da ya fara isa, ya yi sallama gidan wata mata ne ashe, wata tsohuwa ana ce mata Waira.
Na'am.
يا بايزيد.
Na'am.
انظر.
تفضل. هذا هو المنزل.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Sannu da dare.
Sannunku da zuwa.
Yawa. Mu baƙi ne.
Baƙi?
Baƙi, baƙi.
Daga ina?
Daga Baghdad.
Baghdad?
Eh.
Wani wuri ne Baghdad?
Tafiya, mu tafiya.
Matafiya, matafiya.
Mu matafiya.
Tafiya.
Eh.
Sannunku da zuwa.
Yawa.
Kun zo lahiya?
Eh, masauki, masauki, sauki, masauki.
Masauki?
Eh, mu baƙi ne.
Inda za ku zauna ku kwana?
Mu kwana, a zauna.
A nan?
Eh, eh.
Eh, a nan.
Nan gidan? A nan gidana nan?
Nan, eh.
To ba komi.
Alhamdulillah.
Ba damuwa. Ba komi, za ku shiga ku zauna. Ba damuwa.
Matafiya da yawa.
Da yawa, da yawa.
Da yawa.
Kuka zo. Sannunku da zuwa.
Assalamu alaikum.
Haka, haka kuna da yawa.
Wa nahnu ikhwanina.
Sannunku ƴaƴan nan, sannunku kun ji. Sannunku da zuwa. Sannunku da zuwa. An zo lafiya. Sannunku da zuwa. Madalla. Ba komi. Nan za a shiga, a zauna.
Za mu shiga.
Ba komi, a shiga.
Ya Abdallah.
Ya Bazi.
Wallahu fi auni al-abdi.
Ma dama al-abdu fi auni akhi.
Alhamdulillah.
اللهم بارك لنا وفيك.
Ya zo ya tambayi Waira, ya ce ta san mashi ruwa ya sha ya ba dabbobi. Ta ce wa zai ba ta ruwa yanzu? Su rijiyar su ƙwara ɗaya ce a nan Daura, kuma ba a ɗiban ruwa a wannan rijiya sai ranar Juma'a, kuma yau ba Juma'a ba ne. Abin da ya sa kuwa, akwai wata macijiya a cikin rijiyan, ana ce mata Sarauniya. Idan ka nemi ka ɗibi ruwa a cikin wannan rijiya ba ranar Juma'a ba, idan ta kama gugan da kai kanka, duk sai ta kai ku lahira.
Matafiya, matafiya.
Matafiya.
Masauki. Godiya, alhamdulillah.
Na ji, ni ma na gode.
Matafiya. Na sha'uru li'isha. Ruwa, ruwa. Matafiya.
Ayyo, ruwa. Za ku sha? To bari a je a kawo. Wannan yaro. Wa. Alhamdulillah. To ga ruwa.
Matafiya da yawa, da yawa.
Ga ruwa nan ka sha.
Ruwa da yawa, da yawa wannan.
Wannan ba zai isa ba? Kai, ba mu da shi, wannan ruwa shine mai yawa.
Ruwa a ina? Da yawa, da yawa.
Ruwa a garin nan. Ruwa a rijiya. Akwai sarki a ciki. Macijiya a cikin rijiya take a zaune. Ba za a ɗauki ruwa ba sai gobe, ranar Juma'a. Yau Alhamis, gobe Juma'a ka tafi ɗebo ruwa. Yau babu.
A rijiya, macijiya a ciki, ruwa Juma'a.
Kai, mutuwa a rijiya, sarki, maciji.
Kama qala Allahu fil Qur'an, kullu nafsin za'iqatul maut.
Kai, wannan yaro, da na san kalambani gare ka da ban. Allah dai ya dawo mana da kai lafiya. Wannan kalambani har ina, da na san kalambani gare ka, da ban taushe ka ba. Kai, ka da man yaro.
Gari ya waye, jama'a suka fito ranar Juma'a ɗiban ruwa, aka zo bakin rijiya sai aka ga matacciyar macijiya. Bindinta a waje, ga kai ba shi.
Na'am.
Aka ruga a guje ana faɗa a gari, ku zo ga abin mamaki, an kashe sarauniya macijiya, ku zo ga abin mamaki. Kafin ka ce kwabo rijiya ba a ce maka iyakan taron mutanen suka zo kallo.
Algafta malam. Kafin Bayajidda ya kashe macijiya, shin ta kai shekara nawa a nan tana hana su ɗiban ruwa?
Ita wannan macijiya?
Eh.
To abinda tarihi ya faɗa, wannan macijiya shekarunta a cikin wannan rijiya suna da yawa. Ka san wani lokaci akan faɗi ainihin tarihi, wani lokaci kuma akan ƙara da gishiri. Amma aƙalla ba a ƙasar ba macijiyar nan ta kai kamar shekara 100 a yanda suke faɗi a cikin rijiya. Saboda kaga ba wai ƙaramin macijiya ba ce. Abinda duk aka ce maka ya rayu har ya shekara 100 ba macijin wasa ne ba.
An daɗe.
Madalla, kuma ana ganin kamar macijin nan shi ba maciji ne ba, kamar iska ne, aljannu ne dai gashi. Amma dai haka dai tarihi ce.
Zauna daidai, ƙara shirin duniya zaki. Rugun babban motsi ko na lahira ya ji ki. Zauna daidai.
Allah ya taimake ki.
Gaishe ka waziri.
Allah ya ƙara miki imani.
An gaishe ka waziri.
Kamar yadda kika umarce mu mu je bakin rijiya don mu ga a labarin da aka zo aka kawo cewa an kashe wannan macijiya.
Gaishe ka waziri.
Mun isa bakin rijiya kuma wannan labari gaskiya ne. Akwai jikin maciji yana nan a wurin.
Nisa wanki lafiya ya turan giwa.
Allah ya ƙara miki imani. Wannan magana gaskiya ne.
Nisa wanki lafiya ya turan giwa.
Gaskiya ne ranke daɗe.
Rugun babban motsi ko na lahira ya ji ki.
Za mu je bakin rijiya.
An gama ranke daɗe.
Za mu je mu gane ma idonmu.
Wuce wanki lafiya ya turan giwa.
Idan rana ya yi sanyi.
Allah ya ƙara miki imani.
Allah ya ƙara biyan buƙata.
Sarauniya ta ji labarin an kashe macijiya, ita da kanta ta zo ta ganin ma idonta.
Wannan macijiya da ta hana mu sakat, ta hana mu shan ruwa kowane rana daga Juma'a sai Juma'a. To Allah ya kawo mana iyakanta. Gashi kin zama ganau ba jiyau ba, ranke daɗe. Allah ya taimake ki.
Nisa wanki lafiya 'yar toron giwa, rugun babban motsi.
Wannan macijiya ta zame ma ƙasar nan annoba. Allah ya kawo mana ƙarshenta.
Ƙwarai ranke daɗe.
Taki ba ta tashi.
Kowa na sane da alƙawarin da na yi.
Ƙwarai ranke daɗe.
Allah ya ba mu ikon cikawa.
Ya san ƙira.
Allah ya ƙara biyan buƙata.
Ranke daɗe, ta ce a sanar da kowa.
To ranka daɗe.
Alƙawarin nan da ta ɗauka cewa duk da ya kawar mana da wannan bala'i, to ina na alƙawarin za ku ta cika.
Godiya muke ranka daɗe.
Wanda ya san ya yi wannan aiki, to ya zo da shaidan shi ne. Allah ya baki ikon cika alƙawari ranke daɗe.
Godiya muke. Godiya muke yi.
Allah ya taimake ki.
Godiya muke yi.
Allah ya baki ikon cika alƙawari.
Juyawanki lafiya 'yar toron giwa.
Ta ce to duk wani jarumin da ya yi wannan aiki a kira shi ta mashi babban kyauta.
Ga wata muhimmiyan dama, ga fa garaɓasa. Wanda ya bari ta wuce shi, to ya zo a banza zai wuce a banza. Sarauniya ta ce a gaya muku jama'an da ke gabas, yamma, kudu, arewa, wanda duk ya san shi ne ya kashe wannan macijiyan da take hana ɗiban ruwa, to ta yi alkawari garaɓasa na farko za a ba shi rabin gari, cikon garaɓasa sai mutum ya je fada. Wanda duk ya san shi ya aikata wannan ana neman sa a fada. Ye kuwanku jama'a, sarauniya ta aiko ni gabas da yamma, kudu da arewa. Wanda duk ya san shi ya kashe wannan macijiya da take hana mu ɗiban ruwa sai ranar Juma'a, to ga fa wani garaɓasa. Garaɓasa na farko shine za a ba mutum rabin gari, sauran cikon garaɓasa sai kuma ya zo fada. Allah ya sa ma ni ne na kashe, sai an jima ku. Rijiyar maramarai fasa gugan mahasada kwanji mina gagara ɗaukan hankaka ginin ƙasa da ƙasa inda gobara ta ji kunya alƙara biyan buƙata. Zauna daidai ƙara shirin duniya zaki.
An gaishe ka san ƙira.
Babban abin al'ajabi, an kashe macijiya ba kai.
Allah ya taimake ki.
Sai warin takalmi.
Haka yake ranke daɗe.
Ai ranki daɗe, irin wannan macijiya na kusuku. Hatsabiban macizai ne. Tana iya kasancewa su fito ranar da suka dama babu kai.
Gaishe ka sarkin yaƙi.
Gyara sarkin yaƙi.
Ku ce wanki lafiya.
Gyara sarkin yaƙi.
Gaishe ka bako. Gaishe ka bako.
Bako, daga ina ko me ke tafe da kai?
Ina zaune sai na ji an yi sanarwa a gari cewa wanda ya kashe macijiya ya zo. To shine na zo domin in bayyana kaina.
Ina kan macijiya yake da ka tsinke?
Ai.
Ku ba shi warin takalmi ya gwada, ya fito mana da wari.
Tashi ka gwada wannan takalma.
Duk da yake dai ranka yadda kafa na ɗan.
Ka tashi ka gwada takalma, ba a kawo wasa fadan Daurama. Kakka ba.
Ba shi
Bai yi ba. Ke ba kai kashe macijiya.
Ƙarya kake.
Allah ya taimake ki, takalma bai daidai da shi ba. Kuma babu kan maciji rai ke daɗe.
Kai, tashi ka mutane. Tashi ka mutane.
Ƙarya kake ɗan talakawa.
Yanka talaka.
Hattara.
Allah ya taimake ki.
Allah ya huci zuciya.
Hucewanki lafiya.
Da ɗaya da ranki da ɗaya da wanda kike ƙauna.
Hucewanki lafiya ranke daɗe.
Ai ranki daɗe, tun da kin ga mai gumurzu da wannan macijiya ba ta kasu ba. Ba mu iya wannan.
Tabbataccen magana ne wannan sarkin yaƙi.
Allah ya taimake ki.
Bako, daga ina ko me ke tafe da kai?
Na ji sanarwa.
Na'am.
Shine na zo in gabatar da kaina.
To.
Ni ne wanda na kashe wannan macijiya.
Ka yi ƙoƙari.
Gaishe ka jarumi.
Amma ina kan macijiya?
A ba shi warin takalmi ya gwada, ya fito da wari ɗaya.
Tashi tsaye.
Kafin ka kawo kan macijiyar.
Tashi tsaye ka gwada wannan takalma. Hattara, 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 bi a hankali.
Baya shiga, baya shiga.
Kafa kamar bakan doya.
Ya kashe ɗan talakawa.
Ranki daɗe, ki bani dama duk wanda zai sake ƙarya fadan nan in kashe shi. Za da mishi ruhun numfashi.
Duk ya zama misali.
Wannan ya zo ya ƙarya, wannan ya ce shi ne, wannan ya ce shi ne. Kai ƙarshe dai aka gane cewa duk zancen banza suke yi, har aka zo aka gane cewa Baya Jidda shi ya kashe macijiya.
Lafiya.
Da sannu dai za a samu wanda ya wannan aiki, ranke daɗe.
Ranki daɗe, na fahimci cewa jama'a suna mana yawo da hankali. Duk wanda ya zo nan ya ƙarya cewa zan ɗauke mishi rai.
Haka
Daidai, sarkin yaƙi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Tsohuwan banda ƙwarya ba abin da zaki iya fasa ba ta na maciji. Ta cikin mutane wuri.
Sarkin yaƙi, a saurara mata a ji abin da ke tafe da ita.
A bi a hankali.
Me ke tafe da ke?
Ana shela ana neman wanda ya kashe macijiya. To shi ne da na ji wannan sanarwa na ce zan zo in faɗa baƙon nan dainawa ya ce in ba shi ruwa ya sha. Na ba shi ruwa ya raina. Ya kama hanya ya tafi wannan rijiya na ba shi labari. Shi ne nan ya dawo a hujaja.
Tsohuwa, bakon naki na nan ko ya wuce?
Baƙona na nan a gidana.
Ki je ki zo da bako.
Allah ya sa ki fa haka.
Ki je ki zo da bako. Ranke daɗe, ta yadda da magana.
An gama dan ka shiga.
A zo da bako.
Allah shi baki.
Maza maza, tsohuwa.
Allah shi baki nasara. Allah ya sa ki fa haka.
Sarkin yaƙi.
Allah shi taimake waziri.
Wannan ba abin mamaki ba ne haka ta faru.
Ko shakka babu.
Allah ba ki.
Tsohuwa, an dawo?
Allah shi baki nasara.
Assalamu alaikum.
Dawo daga nan haka, tsohuwa.
Madalla. Wannan shine ainihin baƙo na dan ki shiga ne.
An gaishe ka, bako.
An gaishe ka, bako.
An gaishe ka, bako.
Malam bako. Tsohuwa.
Ranka shi daɗe.
Bakon naki baya jin yarenmu ne?
Baya ji da, amma yanzu yana ji kaɗan kaɗan.
Tun da Allah sa bako yana ji kaɗan kaɗan, bako mu ne maka barka da zuwa.
Na godiya.
Ko kai ne ka kashe macijiya na bakin rijiya?
Macijiya?
Eh, wancan.
Na sa, na sare macijiya.
Eh.
Ni ne na sare.
Ina kan macijiya kai? Macijiya muna so mu gan shi.
Kan macijiya.
Eh, da ka sare.
Huwa ra'asu macijiya.
Allah ya taimake ki.
Kadiratu.
Allah ya taimake ki. Bako yayi gaskiya, Allah ya taimake ki, ga kan maciji. Har da jininta a jiki, ranke daɗe.
Gaishe ka, bako.
Allah ya taimake ki. Ga kan macijiya, ranke daɗe. Shafawanki lafiya, ranke daɗe. Saura shaida ɗaya, ranke daɗe. Gashi bako.
Na'am.
Ina warin takalmi?
Bako. Takalmi. Takalma guda ɗaya.
Takalmi.
Eh.
Hazihi na alayya.
A'a. Saki ɗaya, ina yake?
Ɗaya.
Eh, ina yake?
هذا هو.
Allah ya taimake ki.
Sun tabbata.
Tashi ka sa.
Tashi kasa.
Sa.
Kafa.
Eh.
Sa kafa a nan wajen.
Bismillah.
To saka nan ka sa nan.
Takalma yayi daidai, ranke.
Gaskiya ta
tabbata magana.
Takalma yayi daidai, ranke daɗe. Zauna bako.
Zauna.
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 Eh.
Ranki ya daɗe.
Allah ya taimake ki. Allah ya ƙara rufa miki asiri. Allah ya ƙara ɗaukaka, ranke daɗe.
Allah ya ƙara biyan buƙata.
Sarkin yaƙi.
Allah shi taimake ka waziri.
Ya tabbata wannan bako shi ya kashe macijiya.
Ba ko tantama waziri.
Ya zo da kan macijiya ya kuma sa takalma ya yi daidai, ya zo da guda.
Ba ko tantama waziri.
Bako.
Allah ya taimake ki.
Allah ya taimake.
Yawwa. Yawwa bako.
Kana sane da alkawarin da muka yi?
Ranke ya daɗe, ta yi alkawari.
Wanda ya kashe wannan macijiya.
Zan raba rabin gari in ba duk wanda ya kashe maciji.
Wannan gari duka za ta raba biyu. Rabi za a naɗa ka.
Wallahi la.
A ƙarya kake, ƙarya kake dan talakawa. Sarauniya ta baka kira ce baka zo, ƙarya kake.
To me kake so?
A baya zidaran ke da ɗaya yake so?
Ƙarya kake, ƙarya kake. Ƙarya kake.
Lada! Ba wasa a fadan Daura mu.
Ƙarya kake. Ƙarya kake.
Ni?
Eh.
Tsohuwa, kin jawo kanki jangon. Maza ki ɗauke shi ku fita.
Ba ruwana, ka ce wannan kuma yanzu ka ce wannan. Tashi mu tafi.
Tsohuwa, ku yi gaba kafin ajali ya zo muku. Tashi.
To ka san abinka da Balarabe, gashi kyakkyawa gashi fari. Ita kuma sarauniya cikin ikon Allah sai su ji ba wanda take so sai Bayajidda ɗin.
Ikon Allah.
An nemi a hana auren, amma dai ka san sha'anin duniya, duk abin da Allah ya nufa zai faru sai ya faru. Ita daman ita ma sarauniyar ta ga Bayajidda tana son abinta. To ƙarshen ta dai auren aka yi.
Samarin sarauniya Daura ma, barka. Barka da shan ango. Barka da fitowa mai gida. An gaishe ka sarki. Gaishe ka waziri babba. An gaishe ku jarumai. Gaishe ki jakadiya. Gaishe ki jakadiya. Yau rana ne na farin ciki. Gaishe ka magajin gobe. Gaishe ka magajin baba.
Allah shiga fitu malam.
Ina jinka, ina jinka.
To shi Bayajidda, menene dangantakan shi da Hausawa?
Yawwa, na gode maka da wannan tambaya da kai. Shi ya zo ba maka nan gari. Yawwa, ka ga wurin nan. Ka gane ko? Shi ainihin tarihin Daura. Akwai wasu kabila, kana ji ko? Ana ce masu, suna ce ma mutanen Daura, ka gani ko? Su wa'annan kabilu ana ce musu Taurek.
To.
Taurek sunan harshensu. To mutanen Daura asalinsu makera ne.
Na'am.
To su kuma da yaren Taurek sunan makeri Duwara.
Allahu akbar.
To sai suna ce mutanen Daura Duwara saboda su makera ne. Kaji yadda aka yi kannan kalma ƙarshen ta dawo ta zama Daura.
Na'am.
To su kuma wa'annan mutane, wa'annan su Taurek ɗin, ainihin abin da ya saka ake cewa sarki, su ainihin da yarensu suna kiran wani abu wai shi Serekiya. Serekiya da harshen su shine wanda ya kashe maciji. To Serekiyan nan shine asalin Bayajidda ake ce mai sarkiya, har ya zama da kalmar na gutsurewa har ta zama sarki, shine ake amfani da shi yanzu a Hausa ake ce ma sarki sarki. Asalin kalmar ana ce mata Serekiya ne, wanda mutanen Taurek su suka kirkiro wannan.
Asalin sarki kenan.
Yawwa, to kaji yadda ainihin wannan tarihi ya fito. Su kuma Hausa bakwai da ka tambaya da Banza bakwai, tarihin su mai sauƙi ne. Bayajidda yana da mata guda biyu.
Haka.
Da Magira da Sarauniya Daurama.
Na'am.
To sun haifi 'ya'ya guda bakwai maza. Su ne ake ce ma Hausa bakwai.
Da kuma Banza bakwai.
To su kuma Banza bakwai ai ba banzaye ne ba. Ka gane? Abin da yasa ake ce musu Banza bakwai saboda su iyayensu ‘'ya'yan maza, su Banza bakwai ‘ya'yan Bayajidda ne, shi haife su. Amma ba matan shi na aure suka haife su ba, kwarkwara suka haife su, kwarkwarori suka haife su.
Dalili
kenan ake cewa Hausa bakwai da Banza bakwai. A'a, ai ba banza ne su ba, saboda su ma ‘'ya'yan Bayajidda ne cikinsa.
Kuma sannan sun kafa daulolin mulki kamar yadda 'ya'yan Hausa bakwai suka kafa.
Allah ya kiyaye.
Ka gane ko? Sai ya kasance to su in kana neman ƙarin bayani kuma, su Hausa bakwai ɗin nan.
Na'am.
Su ne Kano. 'Ya'yan Bayajidda suke sarauta a Kano. To Kano sun yi a Daura, sun yi a Katsina, sun yi a Rano, sun yi a Garun Gabas, sun yi a Gobir, sun yi a Zaria. Su ne bakwai ake ce ma Hausa bakwai.
Wa'innan su ne
Su ne Hausa bakwai, 'ya'yan da matan Bayajidda biyu suka haifa kenan. Amma wa'annan bakwai wanda ƙwarƙwarorin Bayajidda suka haifa, su ake kira Banza bakwai.
To su
Akwai Gwari, akwai Kabi, akwai Kwararrafa, akwai Nufe, akwai Yawuri, akwai Yoruba, akwai Zamfara.
Banza bakwai ke.
Eh, Zamfara nan da kake ji na yanzu da Gobir da Nufe da Yawuri da Kwararrafa da Kebbi da Gwari.
Ikon Allah.
Ka ji yadda tarihin Hausa bakwai da Banza bakwai ya kasance. Ka gane ko? To kuma wani abun sha'awa shine Bayajidda shine namiji na farko da ya fara sarauta a Daura. Da duk sarakunan Daura mata ne.
Duk mata ke mulkansu.
Yawwa! Ita kanta wannan sarauniyar da Bayajidda ya zo ya tarar, akwai mutum takwas, akwai mace takwas a gabanta da suka yi sarauta kafin ita. Kuma bayan ita an samu mata guda takwas, su ma sun sake yin sarauta bayan ta bar gidan sarauta. To fa daga nan ne sai maza suka kama sarautar Daura har aka samu sarakuna guda 47, tun daga shi Bayajiddan har na ƙarshen su wanda ake ce ma Jiro.
Jiro.
To kaga 47 da nisa, amma kaga su waɗannan bari mu maka bayanin su. Waɗannan su guda tara a takwas da suka fara yin sarauta kafin ita Daurama ta yi.
Kafin
Su ne ta farko ita ce Kufuru, sai Gino, sai Yakumu, sai Yakunya, sai Walzamu, sai ‘Yan Bamu, sai Gizir-Gizir, sai Innagari. Su ne suka fara yin sarauta su takwas kafin ita sarauniyar Daurama ta. To bayan kuma sarauniyar Daurama ɗin ta bar sarauta, an sake samun mata su takwas da suka sake yin sarauta a Daura.
Na'am.
Su ne Gamata, Shata, Batatume, Sanda Mata, Jamata, Ha Mata, Zama da Shawata.
Lallai, ka ji sunaye irin na da.
To ka ji tarihi garin Daura, ka ji tarihi garin Bayajidda. Shi wannan mutum Bayajidda, ka ji tarihin sarauniya da waɗanda suka yi sarautar Daura, da kuma wannan rijiya da kake jin labari.
Haka ne. To amma zan so in tuna sunan rijiyan.
Ita wannan rijiya, sunanta ana ce mata rijiyan Kusugu.
Kusugu.
Ita ce wannan rijiya da Bayajidda ya kashe macijiya a cikinta. Ana ce mata rijiyan Kusugu.
Haka ne. Wato sunan bai canza da yanzu ba kenan.
Har yanzu rijiyar tana nan a fadar sarkin Daura. Wannan fadar sarkin Daura a inda rijiyar nan take, nan aka kafa fadar sarkin Daura na yanzu. Kuma wuri ne mai tarihi wanda mutane da yawa suke zuwa su zo su gani, su ɗauki hotuna. Don tana tattare da tarihin Hausawa.
Haka yake. To alhamdulillah, alhamdulillah.
Ina so in za ka iya, to ka samu lokaci ka je fadar sarkin Daura. Kai ma ka je ka ganin ma kanka tarihi, ka ga rijiyar Kusugu. Ban sani ba ko da shauran ruwa a ciki balle ka ɗiba ka sha. Amma lallai ka je ka ga rijiyar Kusugu, babban tarihi.
To in Allah ya yarda ko zan isa.
Ta niyyata.